Ne me misali jama'a, wani lokaci taro ne ake wai na injiniyoyi na kwamfuta. Ni na je wucewa ne kawai sai na ga banner Abuja, sai na yo reverse. Da na karanta abin sai na shiga da doguwar rigata da dagaggen wando. Da na shiga ma duk sai da aka yi bawai haka, ana ganin wani ustazu ne wannan ca yake sallah za a nan ta azahar. Na shiga na samu wuri sai na zauna. Kowa ya sha necktie, ana ta ƙarya, ana ta abin nan, ana ta wani gwalangwaso. Shikenan, da aka zo za a yi wani jawabi, sai shi mai jawabin ya ce da a ce a wurin nan akwai wanda yake riƙe da wani certification, professional certification, to da shi ya kamata ya buga misali kaza kaza kamar kaza kaza, amma tun da babu, to bari na kawai mana bayani. Sai na ɗaga hannu a lokacin, sai na ce, "I am MCSE. I'm a Microsoft Certified Systems Engineer." Na ce ni injiniya ne a ƙarƙashin hukumar Microsoft da ke America. Sai kuma duk aka miƙe tsaye ana tafi. Sai aka miƙe tsaye ana tafi. Sai suka miƙe. Sai na je na karɓa. Wallahi da ya zo zai miƙo min microphone ɗin, sai da ya lafiyayyen ruku'u, ruku'u lafiyayye, hannu ne kawai bai sa a gwiwa ba, ya miƙo mini. Na karɓa ne musu jawabi kenan. Kama na miƙa musu microphone, zan koma, ai ga kujera haisi. Na ce a banni can can na zaɓa kawai, koma ne zama. Shi ne muka fito, amma wai me yasa nake wannan shiga? Na ce I'm a traditionist, ni dan al'ada ne, wannan ita ce al'ada ta. Ni dan al'ada ne, wannan ita ce al'ada ta. Na ce bana compromising. To yanzu abin da nake cewa, yanzu 'yan boko sun yi mana wannan renin ko? To yanzu a cikin irin wannan renin mu ma sai muka rena kanmu. Ina ma'anar haka? Yanzu duk wani ɗan boko fa idan ya ji na samu kuɗi, tunanin da zai, ina wane ya samu kuɗi. Amma yanzu jama'a, wanda yake riƙe da wannan certificate ɗin fa yana zaune a nan zai iya aikin miliyan 100. Yana zaune a nan zai iya aikin miliyan 100. Shi yasa yanzu duk wani ɗan boko da ya ga yana da alaƙa da harkar science fa, tafiya yake yana waɗannan karatuttuka. Mu sai Allah ya taimake mu muka yi kafin idon kowa ya waye. Amma wai tunanin shine, wannan mutumin ina yake samun kuɗi? Wai wane ne yake bashi kuɗi? To wannan tambayar 'yan cikin gari kenan. To amma wai wannan tambayar ita ce a nan ɗin nan namu ma jama'a. Yanzu wani lokacin nan kwana nake jama'a, sai in kunna ɗan mitsilin generator nan, kwana nake ina aiki, ina loda abubuwa a intanet. Aiki ne na samu. Yanzu gobe iwar haka ina Abuja, aiki ne zan je karbowa. Ina karbowa a goben nan dawo ko zuwa jibi, sai yanzu in zama na a falo na nake aikin. Nan da nan da ka gani da kuɗi sai a ce wai ina yake samun kuɗi? Sanda kuke ta bacci ina zaune a falon nan. Bacci na zan iya na minti 15 ne sai in tashi. Kafin nan kaza gama shiga, in tashi in ci gaba da kaza, in tashi in ci gaba da kaza. Duk wannan ba aikin kuɗi ba ne. Sannan lokacin da zan tafi karatu nan, sai da na buɗe baki na ce Malam Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ya gafarta mishi, ya mana wasiya mu yi ilimi, mu yi karatu. Na ce ga wani karatu jama'a, ina ba ku shawarar ku mu je mu yi. A lokacin ku je ku ji ƙasar ɗin Sarimul Battar, sai da na faɗi na ce wannan karatun za mu taimaki da'awa da shi, sannan za mu samu kuɗi masu yawa. Ina tabbatar maka da cewa manta da aikin likita, manta da pilot na jirgin sama, ina baka garantin a duk duniya yau babu wani karatu da za ka yi duk duniya wanda za ka samu kuɗi irin wannan karatun. Amma da wasa ne ka zo mu saka ka a hanya, kuma ka tsarkake zuciyarka kai da ikhlasi, ka gan Allah bai maka abin da baka tunani ba. Shin akwai inda aka ce idan ustazu ya je yana karatun nan ba zai iya ba, sai in ɗan iska ne mai askakken gemu ya je yana yi zai iya? Akwai inda aka faɗa haka? Babu inda aka faɗa haka. So da haka jama'a, ku tashi ku nemi kuɗi da gwargwadon wanda za ku taimaka kanku da da'awarku. Amma maganar ku koma kuna jiran Alhaji wane ya baku, Alhaji wane ya baku, Alhaji wane ya baku. Rannan nake jin wani shiri a rediyo fa, sai nake jin ana cewa mutum ne ya gina muku masallaci, sai kuka zo sai kuka ainihin kira sallah, sai ba ku yi as-salatu khairu minan nawmi lokacin da yake so ba, sai ce zai ƙwace masallacin shi. Sai na kyalkyale da dariya. Irin abin dama da muke cewa kenan, tunda shi ya gina masallacin shi zai ƙwace. Shi ko masallaci daga ran da ka gina shi ya zama na Allah, ya zama na al'umma musulmi su yi ibada. In ka ga kuskure a tabbas a kuskurance yanzu ba dan kai mai masallaci ba za ka faɗi. Amma shi yanzu yana cewa zai ƙwace masallacin ne dan an yi abin da shi baya so.
Ba fa dalili yake da shi ba, a'a, an yi abin da baya so. Don haka ku kiyaye jama'a. Babu shakka dole ne Ahlus Sunna su nemi kuɗi da gwargwadon wanda zai taimaki da'awarsu. Ina cewa su nemi kuɗi da wanda zai taimaki da'awarsu ne, dan sanda nake faɗin irin waɗannan maganganun sai wasu suka yi kuskure. To yanzu fa dole a tashi kowa ya je nemi kuɗi. Daga haka wasu sai suka tafi neman kuɗi har suka daina karatu, wasu suka tafi neman kuɗi har suka watse a can. Wannan ba haka muke nufi ba. Kuma neman kuɗin da ake cewa fa ba wai kowa ba ne. Me muke nufi? Waɗanda suke harkar kuɗi ɗin to su tashi su yi ta da gaske. To waɗanda ke harkar ilimi fa su tashi su yi ta da gaske.